Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Turƙa shi, Maryam ta yi magana. Ni ce a bidiyo kuma tabbas Diesel shine ya ɗauke ni kuma ya yaɗa wa duniya. Bayan mawaƙi Diesel ya fito ya musanta zargin cewa shi ya yaɗa bidiyon jaruma Maryam Booth. Jarumar ta yi magana a karon farko inda ta tabbatar da shi ne ya ɗauke ta kuma ya yaɗa ta, inda ta wallafa a shafinta na Instagram cewa, "Jawabi na, ina da masaniyar wani bidiyo da yake ta yawo wanda ya kasance ni ce a ciki, kuma an wallafa shi a shafukan sada zumunta da dama wanda kuma dubunnan al'umma sun kalla zuwa yanzu. Da farko da na so ne shiru har sai hukuma ta kammala bincikenta. Amma jawabin wani mai suna Ibrahim Ahmad Rufa'i wanda aka fi sani da Diesel ya saka bani da wani zaɓin da ya wuce ni ma na ce wani abu a matsayina na mace kuma jaruma kuma sananniya. Ba zan taɓa barin wannan abin ya tafi haka ba. Game da bidiyon, zan iya tabbatar muku da cewa shi wannan mutumin Ibrahim Ahmad Rufa'i ya sha yi min barazana akan cewa zai saki bidiyon idan har ban bashi kuɗi ba. A matsayina na jaruma mace kuma sananniya ga miliyoyin al'umma, na iyakar bakin ƙoƙarina domin na kare mutuncina ta kowace hanya, amma ba da sani na ba, bidiyon da aka yi shekara 3 da yinsa ya fita. A cikin irin wannan yanayin baka da damar yin wani dogon nazari kafin yin wani jawabi. Tabbas, Diesel tsohon saurayina ne, kuma shi ne ban sani ba ya ɗauke ni a bidiyo a yayin da nake canja kaya. Tuni na tuntuɓi duk hukumomin da suka dace domin ɗaukar duk matakin da ya dace akan duk wanda ya sanadiyar fitar wannan bidiyo. Ina godiya ga 'yan uwana da abokan arziki, musamman ma masoyana, da suka yi ta lallashi gami da nuna alhini a gare ni a cikin wannan mawuyacin hali da nake ciki. Na gode dukkanku. Sa hannu, Maryam Booth. Duk wata magana ta jita-jita ta ƙare, Maryam ta wallafa a shafinta da kanta, ta bayyana ita ce a bidiyo kuma ta bayyana wanda ya ɗauke ta a bidiyon. Sai mu jira mu ga wani mataki hukuma za ta ɗauka, kuma shi mai ikirarin zarginsa ake, za mu jira mu ji shi kuma me zai ce akan wannan jawabi na Maryam. Da na subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka antaya searching. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.